Kuma su kasan INEC muna da magana da su zaɓen da aka yi na gwamna Kano. Su yi mana adalci ba, jami'an tsaro su yi mana adalci ba, gwamnatoci su yi mana adalci ba, musamman ɗan takarar APC. Ai shi ne ya zo, shi sa ai mutanen Kano bai kamata su yafe ba. Wanda suka zo suka tsaya duk ta hanyar da za su bi. Aka bi alƙalai ƙiri-ƙiri muna kallo da wata mata da suka kawo ne ƙiri-ƙiri. Mata da suka ƙi Allah suka tafi aka je aka ba wanda bai ci. Kuma gashi abin da ya zo yi mana. Kuma sai da na faɗa wannan abin da ya ɗauka ya zo zai ci gaba na shekara 4 a jihar Kano sai ya gwanda shi bai ba. Yanzu ba saura 'yan watanni ba. In watanni ya zo ya wuce da ya tafi da shekara 4 da ya tafi da shekara 8 ba zai ga wani bambanci ba. Inda bambanci a sharrin da ya shuka a cikin wannan tsakani. Duk su yanke masallatan nan. Duk mutane da ka sani Kiristoci sun zo bayan Audu Bako da Sani Bello. Amma babu wanda tafi yanka mana masallaci. Kuma shi ne ma matsalar da ake gani musamman wajen malamai. Lokacin mu lokacin shari'a na inda ka san duniya za ta tashi. Shari'a fa muke yi. Shari'ar da muka yi a Kano har yanzu duk wanda suke ƙaryar shari'a masu zo sun yi gwamna. Ko kwama a rage abu ɗaya ko a ƙara ɗaya ba ba. Har yanzu a haka ta suke. Amma da su ake zuwa kunna fitilar ruwa, a kunna wane mai rusho, a je a kunna fitilar ƙwai, a fita waye, a sa wuta irin wannan ta lantarki, a Kwankwaso baya son shari'a, Kwankwaso baya son kaza. Haka ba suka ci harambe har aka zo zaɓe ya zo ya zama abin da ya zama mu a gurin mu a jihar Kano. Amma murna muka yi saboda ba za ka gane da rigar abubuwan da muka yi da farkon nan shekara 4 gani ake kowanne shirme idan ya zo ba zai iya a jihar Kano. Amma da shirman suka zo me suka yi? Suna kallo bayan shekara 8 na dawo. Dan ma munafukai a jihar nan su ne suka yi 2007 ai lokacin da ya kamata na dawo. An ba ni takara kuma ina kamfen suka je suka samu Obasanjo ya kira ni in janye. Ba dalili saboda shi zato yake a lokacin nan kasan Kano yawanta. In 'yan kasuwa ne sun fi dubu da guda biyar sun zo gurinka sai ka ɗauka su ne wakilan kasuwa. Sarakai a Kano sun fi dubu in guda biyar suka zo gurinka ko 10 sai ka ɗauka duk sarakan Kano. Haka masu kuɗi. Saboda haka duk suka tafi suka je suka yi ta magana Obasanjo ya ce in janye kuma ni mutum ya taimake ni. Ɗaya daga cikin ƙarfin mu kenan da gutsuran goro ko me zai faru ina kallon fuskar ka ta hanyar gutsuran goro. Saboda abin da muka haƙura. Amma da zaɓe ya dawo 2011 wannan su cakulan suka ce wai ba zan yi takara ba. A nan aka yi ti bayan na ci zaɓe na. Aka zo aka ta rigima sau nawa suna kawowa za a yi rerun za a yi wane ne duk muka kakare su. Ka janye abin nan kamar yadda ake to wannan ka janye. Wanda daga cikin sai ce sai dai on his dead body ya takara ce wallahi sai ka mutu in dai ga abin nan sai ka mutu a kan kabarin ka zamu. Yara sa'o'in mu dan ka zama shugaban ƙasa ko ka zama wani shirman mataimaki ko wani shirman ba abin nan ka zo ka ce da ni wai me haɗa ni da ku? Me haɗa ka kai ba ɗan Kano ba. Wani ma shugaba a lokacin nan ma can ƙarshen Najeriya yake. Za ka zo Kano ka ce da ni wai ba zan takara ba. Haka muka fafata da su dole suka zo suka yarda. Ko muka zo muka yi zaɓe matasa da talakawa maza da mata a jihar Kano suka zo suka zaɓe ni. Ko muka zo muka yi aiki na mamaki. Kullum na gaya mutane cewa inda ana mutuwa a dawo da wataƙila in an koma.